Tana na gode wa Ahmadu Gaya, na gode wa Ahmadu Gaya. Malai ce ina zaune a ɗaki na kallon ikon Allah. Can sai ta zo kusa da ƙofar ɗakin amarya, sai ta fara: da wuya dogo ya samu natsuwa, na gode wa Ahmadu Gaya. Da wuya dogo ya samu hankali, na gode. Dala da wa take? Ya ce ni ne na tsaya ina kallon ikon Allah, ban ce komai ba. Ita kuma sai dagewa take yi. Kowai tsayi ba shi natsuwa, in kana musu ka kalli raƙumi, na gode wa. Shi ya ce to Allah ya sa ni ma na iya waƙar. Sai na ja labule na leƙo, na ce ƙurƙet ƙurƙet in ji zabuwa. Sai ta jefa da tsintsiya, wace ce zabuwar? Ya ce ban gane wace ce zabuwar ba. Da ya kina waƙa na taya ki, ƙarya kake munafikin Allah, da ni kake, wato ka gani yar gajera shi yasa kace mun zabuwa, Allah ya isa. To kenan ita ma da wa take? To wai ni ku mata idan za muku amarya, wai wace irin amarya kuke so a kawo? Kowace kun ce tana da matsala. Ai ni ba aure ne nake ba, ba a san halinta ba, tunda ba a zauna da ita ba. Ke san da aka auro ki an san halinki, an zauna da ke? Ba taron arado aka yi da ka aka auro ki kuma aka yi sa'a ba? Sai yanzu ne ba za a tare arado da ka auro wata ba? Kuma ba malama ba jahila, ba malama ba jahila, inda aka zo wajen maganar ƙara aure. Wata malama ta yi wa mata wa'azi akan kishiya. Mata ku ji tsoron Allah, kishi haramun ne. Allah maɗaukakin sarki shi ya ba maza dama su ƙara aure. Ku bar maza su ɗabbaka sunnan manzon Allah. Ba kanki za ta zauna ba in ta zo. Kishiya ma ba a ce mata kishiya yanzu, sunanta yar uwa, uktun fillahi. Malama ta yi wa'azi, ta yi caji, ta yi caji, mata na takabbara. Kai za ka ɗauka malama imani har ɗiga yake. Malama na gama wa'azi sai ga wata mata cikin matan da suka zo jin wa'azi, wata mata kyakkyawa ta zo da gudu ta rungume malama. Malama ta ce lafiya? Mata tana Allahu akbar, Allahu akbar. Malama Allah ya miki albarka. Ke ban gane ba, me yake faruwa? Malama don Allah ki yafe mana, mun miki mummunan zato, ashe imanin ki ya wuce nan. Ki mummunan zato ke da wa? Ta ce ni da mijinki. Ban gane ke da mijina ba. Ce ai ni kishi yake ce, yau shekara 3 muka yi aure tare da mijinki, ya kama min gida, mun rasa ta yadda za a gaya miki saboda kar hankalinki ya tashi. Ashe imanin ki ya wuce nan, mu ba mu sani ba, ki yafe mana malama. Allahu akbar. Sai ta rungume malama, tana rungume malama, malama sai ta yi luhu, sai ta suma ta faɗi. Ashe malama duka imanin ba na gaskiya ba ne. To ya za a yi malama ta suma? Aka kwashi malama sai asibiti, aka ta ɗaura wa malama drip. Da ƙyar cikin taimakon Allah malama ta farfado. Malama tana farfadowa sai ta ga matan nan zaune kusa da ita. Tana farfadowa mata ta ce alhamdulillah malama kin farfado. Ta ce munafukar Allah har nan kika biyo ni. Sai ta ƙara rutsa ido za ta ƙara suma. Matar ta riƙe ta tace don Allah malama kar ki suma, wallahi ni ba kishiyar ki bace, ba ma san waye mijinki ba. Sai malama ta dakata. Baki san mijina ba ko ke ce ke kishiya ta ce? Ta ce na ji kin yi wa'azi kin yi caji, na ce bari in jarraba ki ga wai wa'azin nan da kike yi kan kin yi imani da shi ko ke ma ƙarya kike yaudara mu kike yi. Na ce bari in zo in ce ni kishiyar ki ce, amma wallahi ko mijinki ban sani ba. Malama ta ce Allah wallahi. Ta ce ta ce ki ce wallahi tallahi. Ta ce wallahi tallahi ban san mijinki ba. Malama ta ajiyar zuciya ta ce ai kin kusa ki kashe ni, ƙirji na har ya fara dukan uku uku.
Malama, ki ji tsoron Allah. Daga yanzu zaki mana wa'azi, ki mana wa'azin da ke ma zaki yi aiki da shi. Kar ki mana wa'azin da kin san ƙarya kike, ba za ki yi aiki da shi ba. To ku faɗa min waye saura. In an ce ba za a ƙara mata ba, to mu mata ya zamu da su? Tsakaninku da Allah, da maza da mata, suwa suka fi yawa a duniya? Mata suka fi yawa. Suwa ke mutuwa? Maza. Ku je Najeriya ku ga yadda ake kashe maza da sauran ƙasashen da ake da rashin kwanciyar hankali. Suwa ake bari? Mata. Suwa suka fi yin hatsarin mota su mutu? Maza. Hatsarin jirgin sama? Maza. Sai kin samu mutum 10 da babansu ya mutu uwarsu tana nan, kamin ki samu guda biyu waɗanda uwar ta mutu baban yana nan. Mata sun fi yawa, su ake haihuwa, sun ninninka maza. Duk duniya ƙasa ɗaya ce maza suka fi mata yawa, ƙasar Indiya. Su ma idan mace na da ciki za a je a yi sikanin, idan jaririn mace ne, jariri ya ce, za a yi abortion a zubar da cikin. In namiji ne sai a bari. Allah kaɗai ya san jarirai miliyan nawa jirajirai mata suke kashewa a kowace shekara. Su ma da za su daina, sai mata sun ninka maza. To an ce kowa ya auri mace ɗaya, sai ka ce tantabara, ya za yi da sauran matan? Wai kina da 'ya'ya mata guda bakwai amma baki yadda miki kishiya ba. To wai da 'yan matan guda bakwai na zaki kai su? A tukunya zaki sa ki dafa? Ko ke tun da asirin ki ya rufu kin samu miji, kowa ma ta faɗa bala'i ba damuwar ki ba ne. Kishi ba laifi ba ne, amma kishin ayi fari, kada ayi baki. Menene baki?